Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, ya faɗa sau uku da safe, ya faɗa da yamma sau uku, to baya da wani zunubin da zai yi masa saura a rayuwa. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, ka faɗa sau uku da safe, duk zunubin ka na dare an goge. Ka faɗa sau uku da daddare, duk zunubin da kai da rana an goge maka shi gabaki ɗaya. Kaga wannan ingantaccen hadisi ne wanda garaɓasa ne ga duk wanda yake son ya tsira daga aikata laifuka kuma ya samu wanki daga daudan zunubinsa. Ga wani nan ingantaccen asari da manzon Allah sallallahu Abdullahi ibn Abbas mawqufi yake cewa duk wanda yake maimaita Allahumma maghfiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali, yana yawan maimaita wannan sau uku uku bayan kowace sallah, Allah zai gafarta masa zunubansa. Har zunubin da ya ta'azzara yake ganin wannan zunubin ba za a iya karɓa na ba, Allah Ubangiji zai gafarta wannan zunubin. Allah zai gafarta wannan zunubin. To akwai kuma nau'o'i irin na al-ma'surat daga wato addu'o'in magabata, irin misali irin nau'o'in istighfar da suke cikin Dalailul Khairati: Allahumma inna li zunuban fima baini wa bainaka wa zunuban fima baini wa baina khalqika, Allahumma ma kana laka min faghfirhu wa ma kana min hali khalqika fatuhammilhu anni wagnini bi fadlika innaka wasi'ul maghfira, Allahumma nawwir bil ilmi qalbi wasta'mal bi ta'atika badani wa khallis min al fitani sirri washghal bil i'tibari fikri wa qini sharra wasawis ash-shaytani wa'ajirni minhu ya rahmanu hatta la yakuna lahu alayya sultan. Nau'o'in waɗannan addu'o'in sukan saka mutum ya samu al-ishraq a zuciyarsa, hasken zuciya, kuma mutum ya samu kabuli a gurin Allah ta'ala. Ko kuwa nau'o'in istighfarin da aka rawaita na Sayyiduna Khidr alaihi salam, wanda yana nan a cikin Miftahus Sa'adatil Abadiyya, an kawo shi, an nakalto shi: Allahumma inni astaghfiruka min kulli zambin tubtu ilayka minhu summa uttu fihi, wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtuka bihi min nafsi thumma lam ufi laka bihi, wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa khaladani fihi ghayruka, wa astaghfiruka min kulli zambin aznabtuhu fi diya'in nahari aw sawadil layli aw sirrin aw alaniyatin aw mala'in aw khala'in ya halim. Waɗannan addu'o'i ne masu girma. To kullum mutum ya zamo yana cikin fafutuka na neman abin da zai kusanci Allah da shi. A ƙarshe, abin da zan lakhasa mana dangane da wannan darasi shine, daga lokacin da zuciyanka ta ƙeƙashe ka bar tuba daga laifukanka, daga lokacin da zuciyanka ta ƙeƙashe ka bar fuskantar Ubangijinka, baka jin haske yana sauka a zuciyanka, imani baka jin na ƙaruwa, baka jin tausayi yana sauka a zuciyanka, tunani yana sauka a zuciyanka, ka ji tafakkuri wani lokacin ka ji kaman an cire ka daga duniya, ka samu al'uzla ko al-ghurba, ka ji kaman ka bar duniya, to gaskiya alama ne na zuciyanka ba ta rayuwa. Kuma yana daga cikin alamomin zuciya ba ta rayuwa kaga an wato kayan ku ga barin nau'o'in mafarkayya da salihan abubuwa. Amma duk lokacin da kaga kana yawan mafarkin salihai, kana mafarkin matattu magabata na ƙwarai hakan nan, kana haɗuwa da ma'asharul arwah na matattu, to alama ne na zuciyanka yana rayuwa, zuciyanka yana al'imbisaq, zuciyanka yana tafiya, zuciyanka, ruhinka yana shiga cikin arwah. Amma daga lokacin da kaga idan ka kwanta sai dai ka yi mafarkin maciji ko kai mafarkin bala'o'i da sauransu. Eh, mumini zai iya irin waɗannan mafarkin, amma mafi yawa, mafi yawa wanda zuciyarsa take da alaka da Ubangiji, babu abin da zai na gani sai dai almubashirat, almubashirat, bisharori wanda zai na ganin su a mafarki na rahmomin Allah da kuma abubuwan da yake da alaka da Ubangiji Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine alaman zuciya na rayuwa. Amma mutum saboda ya san waɗannan abubuwan, ya koma kamar ɗalibin ilimi, ya koma Almunqizu min ad-Dalal na Al-Ghazali, zai gani yayi babe guda akan wannan. Sannan ya duba a cikin Almunqizu min ad-Dalal din akwai wata risala da ya keɓance ta mai suna Kimiyya Us-Sa'ada, shi ma in ya karanta ta zai fa'idantu sosai da abubuwan da suke da alaka da zuciya sosai. Kazalika Ayyuhal Walad, shi ma a ciki akwai abubuwan da suke da alaka da zuciya ƙwarai da gaske, wanda idan mutum ya koma zai je ya taras. Amma daga cutuka munana na zuciya, munanan cutuka na zuciya, babban cutar zuciya shine ka rafkana gabarin Allah, ka bar tuna haɗuwa da Allah, ka bar tuna mutuwa, ka bar tuna kwanciyan kabari. Wannan shine babban cutan zuciya. Babban cutan zuciya na biyu shine ka zalunci mutane ba zai dame ka ba kwata-kwata. Zuciyanka ya ƙeƙashe, in ka zalunci mutum ba za ka, in ka zo ka kwanta ba za ka iya tuna me da me da me na yi ba. Zuciyanka kawai ta riga ta daskare ka.